Wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Dan ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, wanda muna nan cikin suratul Baqara, kuma muna nan aya ta 160, haka ne ko?
Na'am.
Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu.
Na'am.
Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu suka gyara, wa bayyanu kuma suka bayyana, fa ulaika atubu alaihim, to irin waɗannan ni Allah zan karɓi tubarsu, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓar tuba kuma ni ne ainihin mai jin kai. A nan wannan aya jiya mun fara tafsiri kanta, muka tsaya kan fa'idodi da ake samu ƙarƙashin wannan ayar, muka ɗauki fa'ida ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Muna bisa kan fa'ida ta biyar a wancan lokacin, lokaci ya mana halinsa a jiya, wanda muka ga cewa da Allah yake cewa wa ana tawwabur rahim, ni mai yawan karɓar tuba ne. Sai muka ga cewa tubar da Allah zai karɓa shine a yi wannan tubar a daidai lokacin da ana karɓar tuba, ba lokacin da an rihe ƙofar tuba ba. Wanda muka ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake rihe karɓar tuba lokaci biyu ne, ko lokacin da mala'ikan mutuwa ya bakunci mutum, na biyu ko kuma ya zamanto rana ta fito daga mafaɗarta. Yanzu muna gani rana ta hito ta faɗi rana, to da za ta hitowa daga mafaɗa ta yi kuma mabuɗa, to a wannan rana Allah subhanahu wata'ala ya rihe ƙofar tuba. In zuwan mutuwa ne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Ba tuba bace wanda Allah subhanahu wata'ala zai karɓa ga waɗanda suke aikata miyagun laifuffuka, suke aikata zunubi, suna cikin haka har sai da lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rai, sai mutum ya ce inni tubtu al'ana, yanzu na tuba. Allah ce wannan tuba bai karɓa. Kaga kenan wannan shine wuri na farko da Allah bai karɓa tuba. Wuri na biyu, lokacin da rana za ta yi tuwa daga mafaɗarta, kamar yadda hadisin Abu Zar ya nuna, akwai lokacin da za ta zo in ta je sai Allah ya ce mata irji'i min haisu ji'it, ko ma ta inda kika hito. To a rana ana tashi kawai sai a ga rana ta hito kuma daga mafaɗa. To in ya zamanto rana ce, shi ma Allah subhanahu wata'ala ya rufe ƙofar tuba. Kamar yadda Allah yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da wani sashe na ayoyin Ubangijinka zai zo, wasu ayoyi daga cikin ayoyin Ubangiji da ke nuna alamomin tashin duniya za su zo. To a ranar in waɗannan sashen na ayoyi suka zo, ko da rai ta furta imani, Allah subhanahu wataala ce wannan imani ba zai amfana mata da komai ba. To kaga waɗanga wurare guda biyu, ko da Allah at-tawwab ne yana karɓar tuba, to idan ya zama to a irin waɗanga wuraren ne Ubangiji subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tanqati'ul hijra hatta tanqati'a at-tauba. Hijira ba za ta yanke ba sai lokacin da tuba ta yanke. Ma'ana kana ga wuri ana kwanta dama ba kai addini yadda ya kamata, kana da haƙƙi, addinin ka ya baka umarni ka tashi daga wannan wurin ka je inda zaka bauta ma Allah. Wannan ƙofar ba yanda za a yi a rufe ƙofar hijira sai lokacin da aka rufe ƙofar tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tanqati'u at-tauba hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai rihe ƙofar tuba ba, a ce ƙofa ta ainihin tuba ta yanke ba a ƙara karɓa sai lokacin da rana ta hito daga ainihin mafaɗarta. To wannan kaga Abu ne wanda ke nuna cewa ashe tuba Allah yana son ta, amma tana da lokaci. Mutum ya yi ƙoƙari ya tuba tun kamun lokaci ya kauce mashi. Malamai sun tattauna kan matsalar inda an ce wa ana tawwab, Allah ya ce yana yawan karɓar tuba. To me ke hukuncin mutumin da yake saban Allah ya tuba, bayan ya tuba kuma yana aikata wani laifi can daban? Kamar misali, mutum ne yana shan giya kuma yana sata, sai ya tuba daga sata amma bai tuba daga shan giya ba. Kaga dai ana nan, amma dai sashen zunubi ya tuba, amma sashen shi yana aikatawa. To wannan mas'alar ma malamai sun tattauna kanta, kamar yadda Sheikh Salih ibn Usaimin yake faɗa, yake cewa akwai maganganu guda uku na malamai kan waga mas'alar. Mutumin da yake yana laifuffuka amma sai ya tuba daga wani laifi, bai tuba daga wani laifi ba, tubar tashi ta wancan laifin ta karɓu, Allah ya yahi, ko a'a dole sai ya tuba daga dukkan laifuffuka? Yace maganganu guda uku. Maganganu na farko suka ce annaha tasih, tuba ya ta inganta. Laifi ne yake guda 10, sai ya tuba daga ɗaya, in Allah ya yi mai yayi. Ba a cewa dole in ya tashi sai ya tuba duka laifuffukan shi, ba sharadi ba ne sai ya tuba da duka laifuffukan sannan Allah ya yi mashi. Shi iya wannan laifin da yake, in ya tuba sai Allah ya yi. Gobe kuma in imani ya hau sai ya tuba, kuma shi in imani ya hau kamar a jima sai kaga baya da laifi ko guda. Wasu malaman suka ce a'a, la tasihu in kana zambu min ghairi jins, tubar ba ta inganta in ya zamanto zunubin ba jinsi guda ba ne. Kamar ya zamanto, kamar yadda muka ce yana shan giya kuma yana sata, kaga ba jinsi guda ba ne, sata daban kuma shan giya daban. To sai ya tuba daga sata amma bai tuba daga shan giya ba. Suka ce inda ba jinsi guda ba ne ba, da a ce yana shan giya ya tuba, kuma gobe ya dawo ya tuba, kuma gobe ya dawo ya tuba, suka ce tuba ya ta inganta. Wasu kuma malaman suka ce a kwata-kwata ma tuba ba ta yi wa, dole sai ya tuba da dukkan zunubai. To kaga in ya zamanto an haka, an yi hakan ga abin da yayi, mutum ya nisanci dukkan zunubai, shine ainihin tsoron Allah. Kakka bar wanga ka ce ƙaramin zunubi ne, wanga babban zunubi ne. A'a, kamar yadda Ibn al-Mu'taz yake cewa khalli zunuba saghiraha wa kabiraha zaqat tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauqi yahzaru ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Yace ka bar zunubi ƙarami da babba shine tsoron Allah, ma'ana ka tuba daga dukkan zunubai. Wasna kamashin fawqa ardi shauqi yahzaru ma yara, ka zamanto mai tahiya kamar wanda yake tahiya inda ke da kaya. In na daga kaya ta a daji, inda akwai kaya akwai karagiya akwai kaza, ba ko ina zaka aza kawa ka sai ka yi taka tsantsa. In ka aza nan ka daga tabi sai kaga. To ya zamanto haka kake game da bauta Allah, haka rayuwarka take kullun kana ƙoƙarin ka kauce ma abin da yake sabon Allah ne. Yace la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa, kakkare na ƙaramin zunubi. Asalin dutse tsakuwa ce, yau da gobe ne daga tsakuwa ya zama mulmulelan dutse. To wannan dai, amma dai magana mafi inganci, abin da malamai suka ce annaha tasih min zambin ma al-israri ala ghairi. Ibnu Usaymin ya ce abin da magana mafi inganci gaskiya tubar ta yi. Dan mutum na shan giya yana sata, in ya tuba daga giya Allah sai ya yahi mai koda bai tuba ba daga sata. In ya tuba daga sata Allah sai ya yahi mai koda bai tuba ba daga giya. Ma'ana wannan laifin da ya tuba shi Allah zai yahi mai in ya nemi tuba. Wancan da bai nemi tuba ba kuma rar da ya nemi tuba kuma Ubangiji subhanahu wataala zai ainihin yahi mashi kenan. Amma sai malamai suka ce idan aka tashi ba a mai itlaqin sunan at-ta'ib. Ibn Usaymin ya ce la yutlaqu alaihi ismu at-ta'ib, ba a ce mai wannan mai tuba, saboda mai akwai laifin da bai tuba ba. Sai dai a ce mai neman ya tuba, inda ya fara wane yana neman ya tuba daga laifuka, ba a cewa wane ai ya tuba, sai dai a ce yana neman ya tuba daga ainihin laifukan shi kenan. A sannan mala yake cewa yana daga cikin laihin ɓoye ilimi cewa babban laihi ne ta yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo cewa duk mai ɓoye ilimi to yanzu kamun ya hita cikin wannan la'antar sai an samu sharaɗi guda uku, shine wanda jiya mun yi bayani: albayanu, illa allazina tabu Wa aslahu wa bayyanu, kaga a samu tuba, a samu ya gyara abin da ya bata, sannan kuma ya ci gaba da bayyanawa. To wannan yana nuna cewa ashe ɓoye ilimi babban laifi ne a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wannan sai ya nuna cewa ashe duk mutumin da Allah ya ba ilimi, to Allah ya ba shi nauyi. Ilimi nauyi ne babba saman duk wanda Allah ya ba shi. Ba abu ba ne ba wanda yake abun wasa, abu ne wanda yake takure ka zai, kana son kai yadda ka ga dama ba ka iya kai, domin ka zamanto amala sarkin ɗaukar kaya. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ilimi, to yana cikin wannan, yana cikin ainihin wannan ƙangin. Wani lokacin abu haƙƙinka ne, amma ba ka iya kai wulaƙanci, saboda wa idza khatabahumul jahiluna, ya kamata ta yi aikin ka. Khuzil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahilina. Wawaye ba za ka biye musu ba. Dan yau aka zo ana hayaniya da malam da wanda ba malam ba, aka ga an malam ya tangala moto yana sai ayi wulaƙanci. To yanzu shi wancan ba a ganin laihin ya, shi malamin za a ganin laifin shi. Kenan kaga ilimi wani nauyi ne ke kan malami. Duk wanda Allah ya sa ya siffanta da wannan siffa, to ya ɗauki nauyi. Abubuwa da yawa sai ya haƙuri. Wani jin daɗi na rayuwa na ayi kaza ba ka ya. Yanzu wani na iya hito waje da ƴar ƙaramar riga yana yawon ya, amma kai in ka samu kanka wannan riga ba ta yiwa gare ka. Wani yana iya a zo ana layi, wani ya shiga gaban ya ce kai wance ya raina mutane, kai ɗan kaza, kai kuma dole sai dai ka yi zunubi. Sai wani ya shiga ma faɗa ya ce da Allah ba wa Allah nan ku bai tun ɗaza haka yake tsaye. Amma daga inda ka kutso kai ma kai kenan, kaga ilimin bai amfani ba. Shi yasa duk wanda Allah ya ba karatu, to nauyi ne aka ɗora mai mai yawa, babban dutse ne saman kanshi. Kuma ta fuskar laifi ma, wanda ba malam ba in yayi laifi sai kaga laifin ma ba a san shi ba. Amma malami yana yin laifi guda aka samu akasi kuma sai kaga duk gari ya ɗauka. Suka ce al'aibu fil jahili al-maghruri maghrur wa aibu dhil sharaf al-mashhur mashhur. Wanda ba kowa ba in yayi laifi ma laifin ba kowa ba ne. Amma wanda yake babba yana yin laifi, laifin sai ya shahara, sai a shi. Yanzu ana iya ana yi ta laifuffuka, ana yi ta yi, ana yi ta yi, amma daga an samu wanda yake yana da alaƙa da malanta, yana da alaƙa da da'awa, yana da alaƙa da ilimi, ya yi wani abu sai kaga duk gari ya ɗauka. Amma wancan ya yi so ɗai, ya yi miliyan ɗin wannan, amma ba a gani saboda shi ba a san shi ba. Amma ga aka ce ma malami ne, aka ce ma shugaba ne, aka ce ma wani manyan mala'u ne a cikin gari, wani babban mai kuɗi ne, yana da abu sai ya ce kalamatu zafri taksa min haqaratiha. Kadiba in ka zo hidda farci akai fa, idan ka cire, kana cirewa kana yadda ta ƙasa, kana iya nemo ta, ba ka iya nemo ta saboda kankantar ta. Amma wa misluha fi sawadil aini mashhur, a ɗauki a jefa ma cikin ido, ka iya zama? Ba ka iya zama. To wannan kaga yana nuna mama dai ilimi abu ne mai kyau. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ilimi, to dole ya zama to ya tashi da wajibin shi na isarwa al'umma abin da Allah subhanahu wata'ala ya dora mata. Kuma wannan shine wajibin da ke da kwai, dole ne mai ilimi ya sanar, ba a san mai ilimi ya ɓoye. Shi yasa za ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su zamna iya ƙwaryar Madina kaɗai ba, ban zama su kai a duniya domin su je su isar. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li yuballighu shahid minkum al-ghaib, wanda ke na ya sanarwa wanda baya nan, ballighu anni walau aya. To wannan sai yasa sahabbai suka banjama a duniya. Da sun yi kwance ba su tashi da wajibin bayyana ilimi ba, da yanzu ba mu samu wannan ilimin ba. Amma da suka tashi ba su biye ma san jiki ba, ba su biye ma kasala ba, shine ilimin ya zo ya sami ma'ana. Sai ka ji an ce wancan sahabin ya yi can wurin, wancan sahabin ya kai wancan garin, wancan sahabin ya kai wancan ƙasa, wancan sahabin ya kai wancan ƙasa. Haka za ka ga sahabbai suna yi kawai dan aje a yi, aje a karantar da ainihin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a karantar da ilimi. To wannan kuma abu kaga wannan abu shine dama wala yanzuru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzaruna. To kaga wannan sai ya nuna mana dole ma abin nan. Shi yasa za mu ga lokacin da Imam Malik ya rubuta Muwatta Malik, a sarki Ko shugaba a wancan lokacin ya so ya tilasta ta cewa a yi aiki da ita ko ina ce, ni abin da na tattara iya abin da ke da kai a cikin ƙwaryar Madina ne. Sahabban manzo Allah sallallahu kuma sun banzama a duniya. Kenan akwai wani ilimi da ke hannun sahabbai waɗanda ban same ba saura. Ni iya abin da na samu a ƙwaryar Madina ce. Kaga wannan me yake nuna ma? Yana nuna maka sahabbai kenan ba duka suka zamna Madina ba, watsuwa suka yi a duniya. Shi yasa sai ka ji wani sahabin in yana sai ya ji wata magana da wani sahabi, kawai sai ya tashi ya je wajen wancan sahabin, ko a ƙasar Masar shi yana Madina, ko a ƙasar Sham shi yana Madina, ko a Makka shi yana Madina, ya ce kawai abin da na zo wani hadisi ne na ji manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, an ce kai kawai na zo in ji in haka ne, kawai ya koma. To haka duka sahabbai suka yi ainihin abin nan, suka yaɗa ilimi, kuma mu ma a haka ya kamata mu yaɗa ilimi. Yaɗa ilimi kuma kowa zai yaɗa a yanayin da yake ci. To kuma yanzu kamar yadda na faɗa a kwanukan nan, galibi malaman na ƙoƙari, almajiran da ke da kasala yanzu. Malami ya zo ya kasa, ba inda za ka kwana. Yanzu ka duba, ba inda za ka ta kai kwana sai kaga ana tafsiri. Nan ana yi, can ana yi, nan ana yi, can ana yi, nan ana yi. In ka bi santa guda kamun ka ida ta, sai ka samu wurin tafsiri biyar, shida. To amma alhamdulillah jama'a na zuwa. To amma bari Ramadana ya tafi ka gani. Ramadana in ya tafi sai ka aza, wai ina waɗannan mutanen da na cikin Ramadana masu zuwa tafsirin nan, ina saki? Sai ka aza ko mala'iku ne suka zo dan yana watan Qur'ani, inda Jibril yana zuwa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna madarasa Qur'ani, sai ka aza ko shi ma duk inda ake tafsiri mala'iku na zuwa ayi madarasa Qur'ani. To gaskiya wannan ƙalubale ne gare mu sosai. Malamai na ƙoƙarin sa, Allah ya saka masa da alkhairi. To amma mu ma mu ya kamata mu kankame mu malaman mu, saboda in ba mu ɗauka ba, ɗauke malaman ake tahiya su. Kuma galibi duk malamin da ya tai da wuya kaga an samu malamin da ya maye gurbin shi. In wanga malamin ya tai da wuya kaga sai ya bar wani gibi, sai ya bar wani gurbi. Wanga yana taya wani ɗan sai ya bar gurbi. To shi yasa dole ne ya zamanto mu abin nan. Wannan dai shine ƙarshen abin da ainihin yake da alaƙa da wannan aya. Sai mu je aya ta gaba, malam Hamza, bismillah.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Innal ladzina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta, wa matu, kuma suka mutu, wa hum kuffar, alhali suna kafirai ba su zuwa ba, ulaika alaihim la'natullahi, waɗannan su ne waɗanda la'antar Allah ta tabbata a gare su, wal mala'ikati, kuma la'antar mala'iku ta tabbata a gare su, wan nasi ajma'ina, kuma la'antar mutane gaba ɗaya ta tabbata a gare su, khalidina fiha, suna masu dawwama cikin wannan la'anta ko suna masu dawwama cikin wuta, la yukhaffafu anhumul azab, ba yanda za a sassauta masa azaba, wala hum yunzarun, kuma babu yanda za a yi ainihin a jinkirta musu. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya fuskantar da wani bayani kuma wanda yana da alaka da kahirai da mushrikai, ta yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa duk mutumin da ya mutu cikin kahirci, yana kahiri yana shirka, to wannan shi la'antar Allah kusan ta gama tabbata a kan shi, kuma la'antar mala'iku ta gama tabbata a kan shi, kuma la'antar mutane baki ɗaya ta gama tabbata a kan shi. Shine innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta. A nan kafirci a yare na Alƙur'ani da yare na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ainihin mutum ya bauɗe ma Allah, ya butulce ma duk ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Allah ya ce ai kaza, ya kiya. Allah ya ce a bar kaza, ba wai din ya yarda, a shi yana ma jayayya da wannan abin da Allah ya ce ai. In aka ce abota ma Allah shi kadai, ce nan haka dai, a ja'ala al-alihata ilahan wahida. In aka ce ai kaza, to wannan shine ainihin kahirci, ta yadda yana saduda, yana miƙa wuya ga wani wanda ba Allah ba. To yanzu kafirci ya tabbata a gare shi. Kahirci kala biyu ne: akwai kufrul takzib, akwai kufrul istikbar. Akwai kahirci na ƙaryatawa, akwai kahirci na girman kai. Kahirci na ƙaryatawa Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi sallah, ya ce kai ku ƙyale su, ƙarya ce suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ce ku ƙyale su, ina suka gan shi, ƙarya ce. Ko kuma a'a, kahirci na ya yarda Allah ya faɗa, amma girman kai ba za a yi ba. To wannan dukan shi kahirci ne, imma kufru takzib wa imma kufru istikbar. Ko kahirci na ƙaryatawa ko kahirci na girman kai, duka wannan ana kiran shi kahirci. To duk wanda ya zamanto yana cikin wanga yanayi, sawa'un kufru takzib ko kufrul istikbar, to yana cikin innal ladzina kafaru. To da yana cikin kafaru din, da a ce ya tuba sai ta mai amfani, sai Allah ya ce wa matu wa hum kuffar, kuma sai suka mutu suna nan a halin su na kahirai. Kaga kahircin su kadai ba dalilin shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bala annuni, sai in sun mutu cikin kahirci. Da a ce sun tuba Allah sai ya yafe musu, amma inda ba su tuba ba har suka mutu a kafirci, to Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai karɓi kafirci, ba zai karɓi imanin su, ko kuma ba zai karɓi su a matsayin mutan kirki ba, domin mi sun mutu suna ainihin kahirci. Sai ce ula'ika alaihim la'anatullah, irin waɗannan akwai la'antar Allah subhanahu wataala, ma'ana Allah ya nisantar da su daga rahama ta. Wal mala'ikatu, kuma mala'iku ma sun la'anci waɗannan mutanen. Anan al mala'ika da Allah subhanahu wataala ya kawo wata halitta ce da Allah ya yi wadda ake ce mata mala'iku, waɗanda wani ilimi ne ko kuma wata duniya ce ta gaibi, wani alamun gaibi wanda ba wanda za zuwa ce ma'ani na taɓa ganin mala'ika, na taɓa. A lokacin da za ka ganin mala'ika kawai sai lokacin mutuwa, kuma kana gani ba za ka karda ba, da ka gani ka tai, ba wanda ya taɓa gani ya zo ya karda. To kaga wani alam ne gaibi, za ka ga mala'ikan mutuwa, bayan mala'ikan mutuwa ma za ka ga wasu mala'ikun, inda kamar likita ne ya shiga block, kaga sai ya shiga da ma'aikata, ga mai anesthesia, ga mai riƙe sizo, ga mai riƙe zare, ga mai riƙe kaza, ga mai riƙe kaza. To haka shi ma mala'ikan mutuwa in ya zo sai ya turo ƴan koran shi kafin ya zo. Kenan ranar za ka ga mala'iku. To amma a nan gidan duniya ba wanda za a ce ma ya ga mala'ika kuma ya karɗa. Yanzu da yanzu ba wanda za a ce ma ya gan shi. In ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce a wannan manzo Allah shi wani abu ne Allah ya keɓance da shi, amma ni ko kai ba za mu gani, kuma muna gani ba za mu karda ba. Allah ya sa mu ga mala'ikun rahama. A sannan mala'iku, Sheikh Salih ibn Usaimin yake cewa mahjubuna anil ins, Allah ya kange su daga mutane, mutane ba za su ganin su ba. Duk wanda ya ce ma ya ga mala'ika ƙarya yake. In kuma ya gane ce na ga mala'ika mutuwa a mafalki, sai mu ce eh, mu ce to can dai, amma dai a zahiri dai wannan ba yiwa. Ana iya manzo, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril, kuma sahabbai sun ga mala'ika Jibril, amma ba a halitta ta ba su sahabban, amma annabi ya gan shi a halitta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin gharin Hira cewa wa laqad ra'aytuhu wa lahu 600 jana wa qad sadda al-ufuq, na gan shi yana da fiffike ɗaya har fiffike 600, ya tokare sararin samaniya. Shine ja'ilul mala'ikati rusulan din, uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba, sai ce mi yazidu fil khalq. Kaga Jibril din yana cikin yazidu fil khalq, inda an tsallake ma rubaha an kai 600. To kaga nan wurin dole mu yarda inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, amma kai ka gani ala suratihi? A ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibril a siffar dan adam, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shiga irin ta Dihiyatul Kilbi, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dihiya yana daga cikin sahabbai waɗanda Allah ya makira mai kyau da dinan halitta mai kyau. To wani lokacin idan Jibril ya tashi zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo cikin siffar Dihiya. Dan in sahabbai ma suka ga annabi tsaye, sai su ce ma annabi da zaman ganka da Dihiya. Sai an tayi annabi ya ce ai ba Dihiya ba ne, Jibril ne ya zo alaihi salam. Wani lokacin kuma ya shiga ta mutum wanda har sahabban ma sun gan shi, kamar yadda ya tabbata hadisin Jibril, hadisin arba'una hadisin ma yana na hadisi na biyu ko hadisin Umar, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam istala alaina rajul. Kaga cewa istala alaina rajulun, bai ce istala alaina malakun ba.
Yace muna zanne gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai wani mutum ya kullo mu, kawai sai ga saman kanmu, ba mu tsinkayo ya taho ban tana ka a'a, kawai sai da muka ganye ga yanan tsaye. Sai ya ce rajulun, wani mutum, bai ce malakun ba, kuma ya tabara sufofin ya shadidu bayadu siyab, tufafin ya marare ne kakal, shadidu sawadi ash-sha'r, gashin kan ya baki kirin, la yura alaihi asaru safar, ba alaman matahi tare da shi, balantana a ce yayi kura. Ka san matahi yana iya kaga ya galabaita ko yayi kura, ya je yayi idanu yayi laushi, shi duk babu wannan tare da shi. Shi ne la yura alaihi asaru safar. Me Umar yake son ya nuna? Shi mutumin ba ɗan gari ba ne, amma kuma ba ka ganin alamar balago. Wala ya arifuhu minna ahad, duk cikin musahabai ba wanda ya san shi, ba ɗan gari ba ne ba, bako ne, kuma ba da alamar bakunta. To hatta jalasa ila nabi fa asnada rukubatai ila rukubatai wa wada'a kaffai ila fa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam, ya ce kaza kaza, qala sadaqta, fa ajibna lahu yas'alu wa yusaddiqu, qala akhbirni an al-iman kaza kaza kaza, qala sadaqta, qala fa akhbirni an al-ihsan kaza, qala fa akhbirni an as-sa'a, qala man, qala fa akhbirni an amaratiha an talida al-amata rabbata kaza kaza, thumma intalaq. Sai ya juya ya tafi. Umar ya ce falabistu maliyan, aka dan ɗauki wani lokaci ban ce ma annabi komi ba sallallahu alaihi wasallam. Can sai ya ce ya Umar atadri man sa'il? A wata ruwaya bayan ya kai sai annabi ya ce atadri man sa'il, wai kun san waye mai tambayan nan? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da annabi shine mafi sani. Yace fa innahu Jibril, Jibril ne ya zo, atakum yu'allimakum dinakum, ya zo ya koya muku addini. Jibril ne, bari in ƙara kallo a an tahi kuma. In yanzu ne namu sai ya ce ya salfi, ahal salfi, shi wani komi salfi za wani an ba a yi sa'a ba ma ko mutuwa ya zo sai ya yi salfi ya bari inda akwai dama. Mala'ika na muta yana bari in salfa kaɗan in ya samu damai. A wata ruwaya aka nuna yana hita daga inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake a masallaci, ya ce alayyar rajul, kuma ya mana shi dan annabi ya ba su darasi. Hita yake nan annabi ya ce alayyar, suna hita ba kowa. A'a ina yi, aka yi ta mamaki, aka duba bayan masal, aka duba hitayya wani, annabi ya ce alayyar rajul, wannan mutumin ku ce ya dawo. Ko da aka yi ta bayanan annabi ya ce dama ba ku ganin ya Jibril ne ayyata. To ka ga nan wurin yana iya wannan ainihin irin abin nan, ma'ana su Allah subhanahu wataala ya ba su damar da suna iya su rikida, amma kuma Allah ya halicce su daga ainihin haske. Kuma mala'iku ba su da girman kai game da bauta Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi sun yi, abin da Allah ya ce a bari sun bari. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da rana kullum cikin tasbihi suke. In mala'iku ba su ci, ba su sha, ba su san aure ba, duk waɗannan abubuwan duka ba su da alaƙa da shi. Wata halitta ce ta musamman. Kuma suna da ayyuka daban-daban, kowane mala'ika da aikin shi. In ba ku manta ba, shekarun baya da muke tafsirin man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa Jibrila wa mikala fa inna Allaha aduwwun, mun haɗaɗa bayani kan ayyukan mala'iku, ba sai mun ƙara bayyana ba, amma dai mala'iku suna da ayyuka daban-daban. Akwai mala'ikan da ke kula da kai wahayi zuwa ga annaba, shine Jibril. Shi wannan duk abin da za a kaiwa na wahayi ga annaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a koma can baya zuwa Nuhu alaihi, Jibril ke kai wahayi. Shi yasa ma lokacin da Yahudu suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mun gan shi a baya, faman waliyuka minal mala'ika, waye ke kawo ma wahayi daga mala'iku? Yace Jibril. Suka ce zaka aduwuna, ai wannan dan adawa mu ne cikin mala'iku. Annabi yake cewa yau ai walam yab'as Allahu nabiyyan qattu illa wa huwa waliyyu, Allah bai taba turo annabi ba illa face Jibril ne ke kawo wahayi. Kaga Jibril shi ke kula da wannan. In ka ɗauki karɓar rayuka, wannan malakul maut ne, qul yatawaffakum malakul maut. Haka annabi ya ce ursila malakul maut ila Musa alaihi salam. Kaga alqur'ani ya kira shi malakul maut, ayat abin nan hadisi ma ya kira shi malakul maut. Ba zan can ka ce mai azra'il, wannan azra'il isra'iliyat ne, Bai tabbata ba Alƙur'ani, bai tabbata ba a hadisi, da sauran dai ayyuka waɗanda ainihin suke yi. Kuma mala'iku ɗin, shugaban nasu mafi falalarsu ɗin shine Jibril, shine mala'ika Jibril alaihi salam, shine ainihin mafi falalarsu, kuma shine wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi amana game da wahayi. Allah subhanahu wata'ala yana yaban shi cikin Alƙur'ani: innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin. Alƙur'anin nan magana wani manzo ne wanda yake mai karamci. Ba wai ana nan dan Jibril ya sauka da Qur'anin ba, shi magana ya ce Allah ya aika shi ne kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wahayi ne kai tsaye daga wa? Daga Allah, ta hanyar wa? Bi wasitati Jibril. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Alqur'ani yakan zo ma daga wajen Allah ta wace hanya? An tariqi Jibril. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Fa idza qara'nahu, ma'ana lokacin da Jibril ke karanta maka, fattabi qur'ana. To kaga Jibril shike da wannan matsayin kenan, rasulun karim zi quwwati, ma'abucin ƙarfi, inda zil arshi makin, a wajen ma'abucin al'arshi shine Allah subhanahu wataala, mai matsayi, muta'in samma, abin yi wa da'a ne a can a sama kenan wajen mala'iku. Samma bi ma'ana hunaka, muta abin yi wa da'a ne samma a can sama a wajen mala'iku. Sannan kuma amin, Allah ya baya amana, ya yarda shi, amintacce ne. To kaga Jibrilu, dole ka yarda Jibrilu shine ainihin yana da matsayi. Ga yanan da inda kaga Allah subhanahu wataala ya kawo, sai kaga ana kawo shi. Fatakazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha bashara sawiya. Kaga shine Jibril. Tanazzalul mala'ikatu war ruh, kaga shine ainihin Jibril. Abinda malamai ke cewa zikrul khas ba'da al-amr lil ihtimam bi, baya an kawo cikin rububi kuma a jawo guda a hito, wannan ya nuna mahimmancin ya akan sauran. Wannan dai su ne ainihin mala'iku kenan waɗanda suka mutu suna kafirai. To na farko la'antar Allah ta tabbata a kansu. Bayan la'antar Allah subhanahu wataala ta tabbata a kansu, na biyu kuma la'antar mala'iku ta tabbata a kansu. Duk da darajar waɗannan mala'iku suna la'antar su. Sannan wannan su ajma'in, da kuma mutane duka baki ɗaya su ma suna ainihin la'antar su. A nan malamai suka ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'anatullahi. Ɗaya, Allah ya la'ance su. To amma al mala'ikatu wan nasu, da mala'iku da mutane, ma'ana suna roƙon Allah, Allah ya la'ance su. Shine ainihin wal mala'ikatu wan nasu ajma'ina, ma'ana al mala'ikatu wan nasu yad'una Allah tabaraka wa ta'ala alaihim bil la'nati, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya tsine masa albarka, ya la'ance su. To kaga wannan sai nuna dai suna cikin tashin hankali. Ma'ana me yasa aka nuna la'antar Allah kadai ta isa, amma da mala'iku za su cewa a ƙara la'antar su, wannan abin dan ya ƙara nuna maka munin abin da suka yi. Ma'ana mala'iku suna ganin ya za a yi waɗanga su yarda su mutu a kafirci. Kuma duk wani mutum wanda yake mai lahiyayyen ƙwaƙwalwa yana ganin ya za a yi wanga ya mutu ainihin bisa ga kafirci. Shi yasa kaga inda dai har suka mutu suna kahiri, shi yasa mataki na addini ba a raba ma wanda ya mutu kahiri kamar addu'a. Ko da abokin aiki ne sai ka ce haka ya faru, to mu dai Allah ya kyauta ƙarshen mu, shikenan ka tsaya. Ko da baban mai gida ne, mai gida ba musulmi ba, ka zo kai dan shinkafa ka ce Allah Allah a mai fidda, wace fidda ba ai ba fidda ba ko shiga ba a mai, wallahi ba wani abu da za ka mishi ba dai ya mutu kahiri ba, a shikenan. In dai har ya mutu yana kahiri, babu wani zancen rahama gare shi, babu shi. Shi yasa wagga ayan ma Ibnu Usaymin ya kawo hujja da ita da cewa khalidina fiha da Allah ya ce, wannan magana ta rushe maganganun malaman da ke ganin akwai wani lokaci da za a yi jahannama ma ana iya shahita. Yace bai yarda ba saboda wagga aya Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Ibnu Usaymin ya ce shi bai yarda da wannan magana ba, ta ce akwai lokacin da za a yi jahannama ma babu ita. Yace kawai a gidan wa? Ya ce bai yarda ba. To kaga wannan ke nuna ma ashe hadarin mutum ya mutu kafiri kenan. Dan nan duniya ya zo ya yi ta fafata, ya yi wayo duka muke ga kuda balanta na roman kuda duka duniya a nawa.
Wal akhiratu khairun wa abqa kuma khairun laka min al ula. To mutum ya mutu kahiri ba shi ba shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna. Me ya hujjar mu a nan? Baban Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma mutum ya mutu kahiri ma kakka mashi addu'a. To mutumin da Allah ya ce ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'ina, annasu ajma'ina wasu musu mu ɗin nan mu ne annasu ajma'ina. Inda dai an kawo Allah, an kawo mala'iku, daga an kawo annaba su Abubakar su Umar, ai mu ma dole mu biyo bayan su mu ce ku karasa gaba. Eh mana mun yarda mu barkan mu baya. To ka duba Annabi Ibrahim yadda baban shi Azara ya tsayin daka akan kahirci, akan shirka. Annabi Ibrahim yayi ka duba suratul Maryam alaiha salam yadda ya wazkur fil kitabi Ibrahim, yadda yayi amma ina a ƙarshe mi Annabi Ibrahim ya ce? Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi. Bai ce saufa ba, sai ya ce da sannu, kenan nan kusa zan roƙa ma. Inda ya ce saufa da sai ta nuna bayan mutuwar shi. A'a, a yanzu ne zai roƙi Allah subhanahu wataala ya ɗan sa baban shi ya shiryu. Amma ina Allah bai kaddara baban shi ya karɓi musulunci ba. Ya ɗaukan mai alƙawali ya cika. A cikin suratul shu'ara yayi addu'o'i wa ja'alni lisana sirqin fil akhirin wa ja'alni min warasati jannatin na'im, sai ce mi waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yace ya Allah kuma a gafarta ma babana, babana ya kasance cikin batattu. Allah ya karɓa. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Bai dace ba ma ga annabi ko ma wani annabi ne. Wallazina amanu bai dace ba ma da duk mai imani su roki Allah ya gafarta mu mushriki bayan sun riga sun san cewa dan wuta ne. Ta yaya suka san cewa dan wuta ne? Ya mutu yana shirka, ya mutu yana kahirci, dan wuta ne. Shine nan wurin menene innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal malaikatu wan nas. Kaga ta riga ta bayyana cewa dan wuta ne, ta bayyana gare ka yanzu nan duk cikin rububi muke. Abinda Allah zai mama kallo da shi al khawatim, innamal a'malu bil khawatim, mi ka cike akai. Shi yasa magabata suke ta tsoron abin nan su'ul khatima, mutum yayi mummunan ƙarshe. Suke ta roƙo Allah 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 ya sa ƙarshen su yayi kyau, ya zama to kyakkyawan ƙarshe. In daga hadisin inna adakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. To Annabi Ibrahim alaihi salam ta tabbata gare inda baban shi Azara ya mutu yana mushriki, amma inda ya ɗauki alƙawali Allah ya ƙyale shi. To shine nan Allah ya ce bai halatta ba bayan ka san cewa ko da ɗan uwanka ne uli qurba na kusa da kai, ɗanka, ɗiyarka, matarka, ko mu ce ɗan shi ko shi wancan arna ba mu bana wurin, ɗan shi mata ya kaza, amma ba su karɓi musulunci ba, babu wannan. Kamar ka ce to Allah ya aka yi Annabi Ibrahim ya sai ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatun wa'adaha iyya. Gafar da Annabi Ibrahim ya roƙon ma baban ya da ya ce waghfir li abi, alƙawali ne ya ɗauka, ni kuma Allah sai na bar shi ya cika alƙawali. Inda bai kamata ba annabi bai yana saba alƙawali. Baba annabi ko yanzu babban mutum bai kamata yana saba alƙawali ba, inda ya babba ne, sai dai ƙaramin mutum. Amma babba bai kamata ya ce je gobe ka dawo ka amshi buhun shinkafa. Kana ganin ya sai ka laɓe kana ɗan jaraba, wai ba na ji ba jira na ina zuwa, kai wannan harkar karamci ce. In ka san ba kai ɗaukar nauyi kar ka ɗauka. Mana buhun shinkafa nake so, to ni ma ina faɗa shi kenan bai sa sarkawa maka shi. To kaga dai nan wurin Annabi Ibrahim yayi amma bai amfani shi ba saboda baban ya bai mutu, ya mutu wahum kuffar kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gobe kiyama Annabi Ibrahim zai ga baban shi, zai wuce Annabi Ibrahim ya ga baban shi Azar, ya ganye cikin damuwa. Azar ya ce kai Ibrahim ce tanni kadiba soyayya ta ɗa da mahaifi. Allah sai ya ce ma Annabi Ibrahim juya ka tai, na haramta shiga, na haramta aljanna ga kahiri, juya ka tai, ba shi ba shiga.
Kadiba matsayin Annabi Ibrahim, Khalilullah, wa takhadha Allahu Ibrahima khalila. To kaga inda akwai fidda waɗanda za ta fiddo da ta Annabi Ibrahim ta hiddo shi. To don haka dai wannan kahirci, amma yanzu za ka ga duniya ana son a nuna cewa a'a, ai shi kahiri waye waye waye, haka ji musulmi yana ai shi imani cikin zuciya yake kaza da kaɗan yawa. Eh, zuciya yake, kuma akwai ga gabbai ana gani, gabbai na gaskata. Sallah da kake ba imani ba ne ba, amalan bil jawari ba ne ba. Allah ya sauka. Khalidina fiha, Allah subhanahu wata'ala ce za su zamantowa masu dawwama a cikin wagga la'anta din, ko su zamanto masu dawwama a cikin wuta ta dalilin wannan la'antar da Allah ya masu cewa ulaika alaihim la'natullahi. Wannan la'antar za ta dawwamar da su a cikin wutar jahannama. La yukhaffafu anhum al'azab, ba yanda za a sassabta masa ainihin azaba. Anan sai ba a faɗi waye zai sassabta masa azaba ba. Ko dai ya zamanto la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassabta masa azaba ba, dan ya zamanto lil ilmu bil fa'il, an san waye mai azaba, domin waye ke da waye sai azaba a gobe kiyama? Allah. Fa yawma idhil la yu'azibu azabahu ahad, ba mai iya azaba irin kenan. Fa yawma idhin, ananar da ba mai iya azaba. To sai ya zamanto an ce khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab, dan daga an wada ka san waye mai azabtarwa. Ko kuma ya zamanto a'a, khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassafta masa azaba ba, dan a nuna ba a kawo sunan Allah ba, ba a ce Allah ba zai sassafta masa azaba ba, min babu isnadil khairi ila Allah, ta yadda ba a danganta sharri ga Allah sai alheri. Azaba sharri ne ko alkhairi? Sharri ne, to sai ba a kawo ba. Amma in wajen alkhairi ne sai kaga an duba cewa can wurin kaji sai ya ce wa ana tawwabu arrahim, amma na wurin ba ce wa ana u'azzibuhum ba, ba ce ni zan masa azaba ba. Saboda a bar abin haka, in ma wanda yake ganin babu dai, in an haɗu za ya gani, in yana ganin labari ne a fasihirun haza amma antum la tubsiruna islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un sawa'un alaykum. To kaga wannan babu ainihin sassabci. Wa qala alladhina kafaru wallazina kafaru lahum naru jahannam. Allah ya ce waɗanda suka kafarta Allah ya masa tanadin wutar jahannama. La yuqda alaihim fayamutu. Hadiba bala'i. La yuqda alaihim fayamutu. Allah ya ce babu zancen su mutu. La yamutu fiha wala Yahya. Ba mutuwa kuma ba rayuwa ta daraja, sai rayuwar wulakanci da kaskanci. Allah ya kiyaye. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ko ba a san haka ne, ba a sassabta masa daga azabar ita wata jahannama. Kaga ita jahannama ta sha bambam. Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'azab. Kaga su ne suke cewa ku roki ubangijin ku da Allah ya dan sassabta mamu wani na azaba, ko ba wai abin da suke roƙo ga Ubangiji subhanahu wata'ala ba, ba fa sati ba, ba wata ba, ba shi a da Allah ku ce ma Allah kwana ɗaya a ɗan bari yau dai mu ɗan samu pause. Ina sun same shi? Ba su samu shi. Awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, wai manzanni ba zo muku da bayyano ba, ayoyi ba? Qalu bala, wallahi sun zo mamu. Wai suna ne tausayi za su ba da yawa, za ku ba su da tausan mu za ka ba tausayi ne ya kamata ka ba kanka tausayi. Allah ya kare. To kaga dai wannan ita ce ainihin azaba la yukhaffaf kenan. Wala hum yunzarun, kuma ba za a ɗaga masa kafa ba. La yukhaffaf, a ɗan sassafta. Wala hum yunzaruna, a masu ɗan yumhaluna, a ɗan ɗaga kafa ko rana ɗaya ko awa ɗaya, a'a babu wannan. Ita kawai in an shiga an shiga ne, kuma kullum bala'in ƙaruwa yake. Shi yasa da yake magana kan iyalin Fir'auna yake cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda Kaga annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyan, ana bijirar da su ga wuta da safe da yamma.
العذاب.
Nan sai suka ce ba azabar jahannama bace. Da azabar jahannama ta ita cewa ya khalidina fiha la yukhaffafu anhum. Amma nan wurin ana daga kenan da rana ba su azaba, sai suka ce ashe annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa ashiya azabar kabari. Shi yasa ya ce wa yawma taqumu sa'a. Kaga kenan annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya qabla qiyamis sa'a, ba a tashi kiyama ba. Kenan ba azaba ka kuma su sun bar duniya kenan ina ne barzakhu ne.
Amma in aka je gobe kiyama sai ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da za a tashin kiyama za a ce adkhilu ala fir'auna, ku shigar da mutan fir'auna ashaddal azaba, mafi tsananin azaba. Kaga waccan ba ashaddul azaba saboda ana daga kafa. To shine nan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo cewa babu yanda za a yi ya zamanto Ubangiji subhanahu wataala ya abin gada. Wasu malaman suka ce a'a, wala hum yunzaruna shine annazar, kallo. Allah ba zai ma kallo su ba kallo na rahama. Za su shiga cikin wuta, za su dawwama a cikin wuta, ba za a daga masa kafa ba, kuma Ubangiji subhanahu wataala ba zai masa kallo na rahama. Lokacin da za su neman ma a dan daga masa kafa a yi kaza, mai Allah subhanahu wataala zai ce qala khsa'u fiha wala tukallimun. Ihsa'u fiha. Malaman ijazul Qur'an suke cewa ƙarshen kaskanci da wulakanci kenan aka faɗa masa ihsa'u fiha. Ka ka'idar larabci, duk balaraban da kace mai ihsa sai an raba, saboda kalmar ihsa ba a ma faɗa ta sai ga kare. Kare ne ake ce mai ihsa, ba ana ba ka ce mai ihsa sai dai ijlis ko umkus, amma ka ce mai ihsa bai. To da a ƙara wulaƙanta su, ga suna cikin kaskanci da wulakanci aka ce ihsa ufiya. Kamar kai ne mutum ya zo yana ma magana kana son ka wulaƙanta ka, ka bano ka ga ƙarshen wulakanci kenan. Mutum ya zo yana alai shinkafa ta ƙarshe, kake magana na cika zaɗinka, sai ya haka ɗauko takalmi ka bugai da takalmi, ƙarshen kaskanci kenan. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala zai faɗa masu wannan. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Idan muka kalli kaɗan daga cikin darussan da za mu ɗauka don aya ga kan mu dawo kanta, na farko, kahiri ya cancanci la'antar Allah, kuma ya cancanci la'antar mala'iku, kuma ya cancanci la'antar sauran mutane. Sannan wannan la'antar ba dan yana kahiri ba kawai za mu ce mai la'antacce ne, ba dan yana kahiri kaɗai za mu ce mai ba la'antar mala'iku sun la'ance kuma mu, sai in ya mutu akan kahirci. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Yau duk kahirin da ke da kwai duniya ba ni ce mai la'antacce, amma ana cewa ya mutu na ji ana Muhammada, aka ce waye, aka ce kahiri wani, sai in ce to alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wa la'anati wan nas ajma'ina, nima ya halatta. Ba wai da kaga kahiri ba ka ce mai la'anan ne, a'a, yana iya dawo ya tuba. Mun ga wannan karatun a ba, in ya tuba kuma ya zaka bayan ka ce la'anan ne. Yawwa. Abu na gaba, wannan ya nuna mama ashe akwai mala'iku, inda ya ce ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ika, ina akwai mala'iku, ba kamar yadda wani suke rai cewa ba, a'a, babu ainihin mala'iku. Sannan malamai suka ce kahiri ma wannan su ajma'ina ta shiga, kahiri ma yana la'antar dan uwan ya kahiri. Suka ce don mi? Domin Allah ya kawo kalma annas, bai ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wal muslimuna ko wal mu'minuna ba, sai ce wan nasu. Kalmar nasu kuma ta ƙunshi al mu'min wal kafir. Kenan hatta kahiri yana la'antar dan uwan shi kahiri, sawa'un bi lisanil hali ko bi lisanil maqal, in ya mutu akan ainihin kahirci. Kuma suka ce ga yanayin inda za mu fahimta haka, in Sheikh Salih ibn Usaimin yake cewa 'yan wuta in waɗanga suka shiga, waɗanga suka biyo, waɗanga suka shiga, waɗanga suka biyo, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da wata jama'a ta shiga sai ta tsine mata baya, in ta baya ta zo ta tsine mata gaba. Kaga haka suke a cikin wuta. Istaba'ul ladzina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim asbab, kamar yadda ayoyin za su zo mamu insha Allah ta'ala. A taƙaice dai kafiri dai la'antacce ne in ya mutu akan ainihin akan kafirci. Sheikh Salih ibn Usaimin yake cewa allazina yamutuna hum kuffar mukhalladuna fi la'natillahi. Duk wanda ya mutu kafiri to shi yana nan ya dawwama a cikin la'antar Allah. Babu zancen a ce akwai da zahita cikin la'antar Allah, ya dawwama a cikin la'antar Allah. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga shiga la'antar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ainihin guje mata ƙarya gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Akwai takarda guda ba mu amsa ta ba, sai ayi haƙuri har gobe muna iya muhana da ita insha Allah ta'ala. Sojojin mu Allah subhanahu wataala ya kama masu inda an yi reclamation.
Réclamer, Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, Allah subhanahu wataala ya tallafa musu, musamman waɗanda ke cikin dajijjika da iyakokin ƙasa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare su, Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, Allah subhanahu wataala ya ba su ƙarfin gwiwa, Allah subhanahu wataala ya ba su jajircewa, ya ba su nasara. Waɗanda ma muke tare da su cikin gari, waɗanda suke ta fafutukar kullum su ga mun kwana lafiya mun tashi lafiya, muna roƙo Allah ya kama musu, Allah ya albarkaci rayuwarsu, Allah ya sa ma rayuwarsu albarka, ya sa ma zuri'arsu albarka, abin da suke samu na ɗan albashi Allah ya sa mai albarka, Allah subhanahu wataala ya ma rayuwa albarka. Waɗanda kuma Allah ya karɓi a rayuwarsu cikin wannan hali, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe masu. Mu kuma da muka yi saura, Allah ya ba mu huzura ainihin tarra su. Muna roƙo Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Duk abin da ya mana tsanani a rayuwa, Allah subhanahu wataala ya mana maganin shi. Duk abin da ya mana tsaye a rayuwa, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mana maganin shi. Allah ya kare mu daga talaɓaɓiya ta rayuwa. Allah subhanahu wataala ya sitarta mu a duniya, ya sitarta mu a kabari, ya sitarta mu a lahira. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara zama ma da ƙasar mu lafiya da ƙasashen musulmai baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Wannan wata na Ramadana da muke ciki yau gashi kusan mun ci kashi 1 cikin 3. Muna roƙo Allah ya sa mun dace da duk rahamar da ke da kwai a ciki da kuma irin yadda Allah yake ‘yantar da bayi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu cikin ‘yantattun bayan shi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala kuma abin da ya saura na Ramadana, in muna da sa'a ganin ƙarshen shi, muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin ibada. In kuma Allah ya sa ainihin mutuwa ta zama katanga, muna roƙon Allah ya tausaya mana ya ji kanmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.